Wai ko kun san cewa ainihin Yutols ɓarawo na? A jiya aka samu kimanin mutum 400,000 sun kai ƙaran shi a kotun ƙoli ta duniya ta cikin ƙasar Nijar saboda cewa suna tunanin cewa wai ko shi ba shi da zuciya. Amma a cikin mutanen da an yi wani dogon bincike, an binciko cewa a cikinsu babu jinsin namiji ko ɗaya, duk mata ne. Domin cewa sun kai ƙaran shi ne a madadin cewa in ya zo kan live yana musu murmushi da dariya, in ya zo kuma suka bi shi private su ce musu baya soyayya. Amma a kimanin hakan aka sha alwashin cewa in Yutarsa ya koma gida, dole na a samu jinsin bil'adama mutum huɗu a zamu a ɗarma mai arme ba tare da sadakin komai ba illa zobe. Matan su suka ƙudurta cewa hakan za su amshi sadakin zobe a hannun Yutarsu ba tare da ya kawo kuɗi sefa ba, ko kuma ya ce wai zai turo kuɗi daga can ƙasan da yake. A madadin hakan ake cewa duk wani ɗa namiji da yake zauwa kan live yake yi ma mata murmushi ya rage, in dai baya son a yi mai arman dole.
Kai, tsaya haka nan. Kai le ganga Allah ya bashi ilimin kirari. Kun gane shi ko? Kun follow in shi family. Muhammadu a sunan ka ko? Kai, ba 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 ba, sai ka ce abin da ka rubuta. Ikon Allah, kowa da bai wanda Allah ya bashi. Allahu akbar. Na wato shirya, kwashe kayan ka mutai mu yi sallah. Wato irin kwajin garhe na mance family. Je vous love, je vous t'aime, t'aime, je vous.